Sunana Dr. Ibrahim Muhammad Dagari, Chairman, Dambe Supporters Association of Nigeria.
To, ciyaman, ga ka a Maraba, ka zo ka canza mana yanayin dambe, me ke faruwa?
Abin da ke faruwa wato shine wani wato baƙin ciki ne yake damuna a yanayin kallon dambenmu na jihar Kano. Da ni mazaunin Kano ne, amma mutumin Jigawa. An wayi gari Ramadan zai fito yana kuri, yana zagayawa, yana Gurmaɗa da kudu, dan ni ba kude ne, baƙin ba kude babu mus. Sai ya zagaya yana babu kowa, alhali ga Dogon Aleka kafin ya koma kudu ya ansa Dogon Shamsu, ga Bokan Sani Lauya, ga kuma Autan Kudawa. Wai suna zumunci da shi, ba sa wasa, ba sa damba da shi. Wannan abin yana ƙona min rai. Wannan shine dalilin da ya sa na ce wannan zumuncin da ke tsakaninsu, in dai a filin dambe ne, saboda da ni da Bajamuce ba zumunci a filin dambe, mu buga kawai. Ka fahimta ko? So shi yasa na ce to wannan zumuncin nasu, mu za mu ɗauki yunƙurin raba wannan zumunci in dai a filin dambe ne. Saboda mai? Saboda su sun ɗauki dambe sana'a. Ya za a yi kake zaɓen wani ka ce ba za ka buga da wannan ba, za ka buga da wannan ba? In tambaye ka, duk da kai ne kake tambaya na, in Autan Kudawa bai da ke Ramadan ba, wa zai buga ya samu kuɗi? A matsayinmu na Kudawa, wa zai buga a arewa ya samu kuɗi? Saboda a wannan zamanin da ya ba wani ba, ba na tunanin Jamusawa suna da wani wanda suke alfahari da shi kamar Ramadan, tunda ai lokaci ba ƙarya ba ne. So wannan shine dalilin da ya sa na sa musu 300,000, 150,000 a Kano, 150 a gidan Alazuma. Na yi magana da Autan Kudawa a gaban Sanin gidan Ɗan Kande da Ibrahim Kurde. Suka Autan Kudawa ya amince zai buga wasan. Na kira Ɗan Liti mai gidan damben jihar Kano, na ce yi magana da Ramadan. Ramadan ya ce zai yi wasan. In fa Ramadan ce yi in ma naira 110 na sa shi zai buga wasan. To amma ta sai suka ƙi zuwa Kanan su je su buga wasan ta farko. Sabida me? Sabida na samu labarin waifa, amma Autan Kudawa yana ce da Ramadan wai ka ji wa'annan wai suna so su haɗa mu dambe. Yanda aka yi wannan kuɗin da na sa musu 300,000 a Kano da gidan Alizuma ya rushe ke. Shi yasa satin da ya wuce na ce na sa musu 200,000, wannan zumuncin a raba ta, kowannensu kuma ya zo ya faɗi da bakinsa ko zai buga wasan ko ba zai buga ba. Saboda me? Saboda da ni da ba are a filin dambe sai dai kawai na buge shi.
Baka ganin laifin shugabannin gidan dambe ne na rashin hukunta 'yan dambe ko ɗaukar mataki, ko rashin ɗaukar kafa dokoki masu inganci a gidajen dambe?
Na fi ganin sa a matsayin su 'yan damben ba su san kansu ba, kuma ba su ɗauki damben sana'a ba. Saboda in ka ɗauki inda suna ɗaukan dambe sana'a, ya za a yi ka ce kai Autan Kudawa ba za ka yi dambe da Ramadan ba? Wa za ka buga duk Jamus ka samu kuɗi? Babu shi. So rashin sanin kai ne da kuma ɗaukan damban a matsayin sana'a, ɗaukan damban a matsayin sana'a. Saboda mai? Saboda ai su masu gidan dambe ba za su ce dole sai ka yi dambe da wani kaza ba in ba kuɗi aka samu in suka samu su ba. Ka fahimta? Ai ganin ra'ayi ne, wannan ya kama ka ka ce za ka yi, wannan ya kama ka ka ce ba za ka yi ba a filin dambe. To amma mu supporters masu ra'ayin kallon damben, mu ne abin yake musgunawa. A ce wai bokan Sani Lauya ba zai buga dambe da Ramadan ba. Dogon Aleka lokacin kafin ya koma arewa wai ba zai buga dambe da Ramadan ba. Shi kuma a waye sunan shi, Autan Kuda, shi ma ba zai buga dambe da Ramadan ba. To da wa za su buga samu kuɗi? Wannan shine mu abin da yake mana ciwo a matsayin mu na Kuda. Kuma wannan zumuncin shine muka lashi takobin za mu yanke ta. Nan gaba zan sake sa kuɗi tsakanin Boka da Ramadan. Wannan zumuncin ba ma bukatan ta inda a filin damba ne. In aka fita waje su yi zumuncin su, ba matsala.
Baka ganin jihar Kano za su yi nadaman barinka da kuma zuwanka Abuja, ganin kana ɗaya daga cikin waɗanda suke alfahari da su a jihar Kano?
Eto, gaskiyar magana shine, ka gane ko, a Da na sa musu kuɗi 300,000, 150 a Kano, 150 a daidai. Su yaran su ne suka gagari iyayen gidansu a Kano. Saboda me? Saboda ni a Kano nake zaune, amma na dawo aiki, na dawo Abuja. Ka fahimta? To ka gani, duk wani abin da za a yi a waya za a yi, ba kamar na gidan nan ba da na tsaya tsayin daka na ce kowa ya yi magana a loudspeaker. In suna son su yi damban su faɗa, in ba za su yi ba su faɗa. Kaga da yake a gabana ne kuma a gaban jama'a, kaga jama'a sun musu kwarjini, kuma kowannen su yayi amince zai buga wasa. To irin wannan ɗin shine aka kasa samun mu kudawan da ke Kano, aka kasa samun tsayayyu wanda za su tsaya ma autan kudawan, ta jaddada musu cewa wannan zumuncin tsakaninsa da Ramadan a filin dambe babu.
To gashi dai an buga, amma ba a samu gwani ba.
A ina? Ai ta dambe ba dole sai an faɗa ba.